Turƙashi, Kilishi ta yi yunƙurin yi wa Baba Ɗan Audu barazana. Sai kuma ta ga Baba Ɗan Audu ya fita gogewa, ya fita kuma tashanci. Domin kuwa duk wata barazana da ta yunƙurin yi wa Baba Ɗan Audu, ta ga bai taɓa razana ba ko ya ji gizau game da martanin da ke fita daga bakinta. Baba Ɗan Audu ya karanci Kilishi da duk abin da take ƙoƙarin aiwatarwa akan Sumayya da kuma Abba Galadima. Domin kuwa Kilishi ta bawa Baba Ɗan Audu har kuɗi kimanin miliyan 20 domin ya ɗauko jaririn da Sumayya ta haifa. Gudu ba hanzari ba, yanzu haka Baba Ɗan Audu ya sake ƙulla wata tsiyar, domin kuwa ya ci kuɗin Kilishi har miliyan 20. Yanzu kuma zai lallaɓa gun Abba Galadima don ya zazzagan masa da martanin da Kilishi ta furta a kan Abba Galadimar da Sumayya har da kuma ɗan da suka haifa. Wanda har hakan ne ya sa Baba Ɗan Audu ya ci kuɗi ya zauna kuma hankalinsa kwance, domin kuwa har ya sai sabuwar mota har ta kimanin miliyan 10, ya kuma siya wa jariri kaya. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma dan Allah muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode, mun gode. Kilishi ta ƙara kiran Baba Ɗan Audu, ta ja shi gefe don su tattauna akan lamarin aikin da suke so su aiwatar yanzu haka. Wanda har hakan ne ya sa Baba Ɗan Audu ya bawa Kilishi amanna akan zai yi aikin da ta sa shi, amma sai ta ƙara masa wasu maƙudan kuɗaɗen idan har tana so ya aiwatar da dukkan aikin da ta umarce sa da ya yi. To muddin ba ta ƙara masa wasu maƙudan kuɗaɗen ba, to fa aikin nan ba zai taɓa yin sa ba. Domin kuwa ya ce sai da ransa zai yi ya nemi suna. Domin kuwa wannan aikin da zai yi sai da ransa ne. Kilishi ta ji tsoron Baba Ɗan Audu na jin irin martanin da ke fita daga bakinsa na wanda ba ma ya nuna tsoro ko gizau ko wani makamancin hakan akan martanin da take yi masa. Kilishi ta sha jinin jikinta, domin kuwa ta fuskanci Baba Ɗan Audu ba ƙaramin ɗan tasha ba ne, daidai yake da ita. Babu wata magana da za ta faɗa masa wadda zai tsorata ko kuma ya ji gizau. To ta kasa bullowa al'amuran Baba Ɗan Audu, domin kuwa a yanzu haka Baba Ɗan Audu ya ci kuɗi ya zauna hankalinsa kwance, kuma har yanzu bai ɗauko jaririn da aka ba sa umarni ya ɗauke ba. Kilishi ita ce mai hana ruwa gudu a gidan sarautar Gabas, kuma sun riga da sun gano ta, amma kuma ta kasa gyara halinta har zuwa yanzu. Mai sauraro, ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon, domin kuwa a nan ne za mu nuna ma irin makircin da Kilishi take kitsawa Abba Galadima da kuma amaryarsa Sumayya.